Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 39 na marubuciya Biliyas Fari, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Suna shiga suka iske shi kwance, Baba Balaraba na zaune akan kujera kusa da shi. Ya duko haɗe da kara kunnensa saitin bakinsa, da alama wata magana ce yake masa. Baya ji, shine ya kara kunnensa yanda zai ji sosai. Murmushi Baba Balaraba ya ɗaya ɗago kansa jin Anti Marawiya saman kansa na yi mishi magana. Sai ya ga ashe tare take da Umma. Fada da murmushin shi yana kallon Umma ɗaya da cewa, "'Yar halak, kin ki ambato. Yanzu nan maganar ki yake mani, shi yasa kuka ga na duko. Ashe kina kusa." Mikewa ya daga kan kujera yana ci gaba da cewa, "Zauna yaya, ya ƙarfin jikin naki?" Bata kula shi ba sai kallon baba da take yi da ke murmushin jin daɗin ganin ta samu sauƙi yake yi, yayin da ita kuma hawaye yake zuba mata. Ɗora kanta ta gefen gadon kusa da hannun sa, a hankali ta ce, "Malam," tare da fashewa da kuka. Anti Marawi yana ganin haka, ita da Baba Balaraba suka bar wajen. Baba ya ɗora hannunsa a kanta cikin maganarsa da bata fita sosai. Ya ce, "Sannu Mamar Rashida, mu yi haƙuri." Haka kawai ya iya furta mata ba tare da yin yunƙurin hana ta ba, shi ma yana nasa hawayen. Sosai yake ƙoƙarin fitar da damuwar rashin Rashida a ransa saboda ya samu lafiya da za su iya yin nesa da garin, domin hakan ne kaɗai zai iya ba shi damar ci gaba da rayuwarsa ba tare da wani mummunan abu ya kuma faruwa a kansa ba. Amma matuƙar suna garin kuma suna ganin abubuwan da za su iya tuna musu da ita, to tabbas ya san wata rana za su iya rasa rayuwarsu akan tunaninta, musamman idan suka ga mijinta, hakan zai dinga tado musu da mikin da ke cikin ransu. Sun jima tare duk da ba wata doguwar magana suke ba, face tausayawa a kansu da tunanin a kowane irin hali 'yar tasu take ciki. Sai misalin ƙarfe 9 da kusan rabi sannan Umma ta koma wadda da take tana jin wani sassauci a ranta, duk da halin da ta gan shi bata ji daɗi ba ko kaɗan. Ta fannin baba ma an ga sauyi sosai, don ranar ya ɗan sake, ko zazzaɓin da ke yawan rufe shi da taso masa to yau da sauƙi sosai. Wannan na ɗaya daga cikin tasirin da Allah ke sawa tsakanin mata da miji. Tausayi da soyayya da ke tsakanin su kan haifar musu da nutsuwa a lokacin da suka yi musayar matsalolinsu. Dr. Nuruddin kuwa sai da aka yi kwana 3 da maganarsu da Rashida, sannan ya shirya tsabe nufi garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Dama ranar ce ta kama zai koma wajen aikinsa, kasancewar ya kwana 2 bai je ba saboda matsalar rashin lafiyar yaron Rashida. Yasa ko da ya zo ya tarar da aiki sosai a gaban shi, wanda hakan ne yasa bai fara ƙoƙarin neman iyayen Rashida ba. Sai bayan kwana 3 aiki ya rage mishi. Tafe yake cikin motarsa yana sauraron wata waƙa ta Abdul Diwan da ya yi wa mahaifiya, yana mamin ɗinta a hankali har ya kai ƙauyen nasu da ta kwatanta masa. Wata 'yar gajeriyar takarda ya fito a gaban aljihunsa yana karanta adres ɗin gidansu da ta faɗa mishi da sunan mahaifinta. Wajen wani mai kayan miya ya tsaya lokacin da ya iso unguwar tasa haɗe da yi mishi sallama. Sannan ya ce wajen wani mai kayan miya ya tsaya. Sannan ya suka gaisa da shi. Inda mutumin ke zaune cikin rumfar tasa yana sai da kayan miya. Bayan sun gaisa da girmamawa ya gaishe shi. Sai da ya ɗan sallami yaron da yake tsaye gaban sa da ya zo siyan kayan miya. Sannan ya ce, "Yauwa ɗan saurayi, yi tambayar ka ina ji, Allah ya sa na sani." Murmushi kwance akan fuskar da ta nuna ya gyara tsayuwarsa sannan ya ce, "Dama gidan Malam Bashar mai takalma nake nema." To ikon Allah, gidan Malam Bashir mai takalma kake nema? To kaga ka bi wannan hanyar ka miƙe ta sosai, za ka haɗu da wani masallacin Juma'a. To daga hannunka na dama an ka wuce gida na farko, to na biyu nan ne gidan shi. Tsohon ya ƙara faɗa yana nuna wa da Tanura hanyar da zai bi ta sada shi da gidan su Rashida. Mika mishi hannu ya daɗe mishi godiya sosai sannan ya koma cikin motar tasa. Ya kaya haɗe da kama hanyar da tsohon ya nuna masa. A hankali yake bin kwatancen har ya isa daidai ƙofar gidan ya fakin. A cikin inuwar wata bishiya da ke gaban gidan ya fito tare da jingina a cikin motar tasa. Ya tsaya yana jira ko zai samu yaro da zai aika shi ya mishi sallama da mahaifin Rashidar. Kusan minti 10 ya kwashe a wajen tsaye amma bai ga gittawar mutum ko ɗaya ba, balle kuma yaro. Kasancewar lokacin wajen ƙarfe 11 na rana ne, kusan duka yara na makaranta.
Sosai ɓangaren ya yi tsit, baka ganin wulga mutane in ba dabbobi da kai kai kawo suna kuka ba. Juyawa da nufin koma cikin mota saboda ya soma gajiya da tsayuwa. Wani yaro ya hango ta fa guje da taya a hannunsa riƙe da sabulu da omo an aike shi. Tare shi yana faɗin, "Dan Allah shiga can gidan ka ce ana sallama da mai gidan, ka ji ko?" Da sauri yaron ya gungura tayarsa ya nufi gidan su Rashida, yana zuwa iska gidan garkame da kwaɗo. Mai sauri ya juyo ya je sanar da shi. Cike da tashin hankali ya nufi ƙofar gidan don son gaskata abin da yaron ya faɗa mishi. Ai kuwa ya tabbatar hakan ne don ganin ƙaton kwaɗo a cikin ƙofar. Juyawa ya yi da niyyar tambayar yaron ina suka je, sai ya ga ashe tuni har ya bar wajen. Wage-wage ya fara yi ko zai samu wani wanda zai tambaya, sai ga wani mutum zai wuce. Ya nufo inda yake da sauri ya mishi sallama. Ya ce, "Don Allah na samu gidan nan ne a rufe, nake tambayar ko ina suka tafi." Sai da ya kalle sama da ƙasa sannan ya kalli ƙofar gidan kafin ya bashi amsa cikin rashin sani. Don da alama ba mazaunin ɓangaren ba ne. "Ya haƙuri, ban sani ba gaskiya. Domin ba a nan unguwar nake ba, a can ƙasa nake." "Ko ke to ba damuwa, na gode," da Tanura ya faɗa cike da damuwa. Bakin motar nasa ya koma ya tsaya yana tunanin to ina suka je. Kaji ya ce wani abin ya biyo bayan ɓatar ƴarsu ne. Yana wannan tunanin ne sai ga wani mutum ya zo zai wuce, saurin tsaida shi. "Bawan Allah, don Allah mai gidan nan nake tambayar ina suka je ne, ni baƙo ne. Na zo na tarar gidan a rufe." "To ka kira su a waya mana." "Maganar gaskiya kwatance aka yi mini, ba ni da lambar su." "To gaskiya bawan Allah ban san inda suka je ba. Na ji dai kwanaki kamar ana raɗe-raɗin cewa ‘yarsu ta ɓata, to amma…" Bai ƙarasa magana ba sanadiyar kiran da aka yi masa a waya. Ɗagawa ya kafin da Nura ya ji ya ce, "Mene? Subhanallah, to ga nan zuwa yanzu." Da alama wani abin ne ya faru wanda nan take hankalin mutumin ya tashi. Ba tare da ya kuma kula shi ba, da sauri ya bar wajen. Kusan awa ɗaya ya yi a unguwar yana tambaya. Da ƙyar ya samu wani ya ce masa ya ji kamar an ce suna asibiti. Da ya tambaye shi wani asibitin kuma sai ya ce shi ma bai sani ba. Wata irin faɗuwar gaba da Nura ya zaɓi da shafa kansa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jiki ba ƙwari da Nura ya bar unguwar yana wucewa mashin na ajiye Baba Balaraba a ƙofar gidan, ya zo ɗaukar wa Baba kayan da za a canja mishi saboda yanzu ya fara samun sauƙi. Dan har tashi zaune yana yi idan an riƙe shi. Bakinsa da hannunsa kawai ne ba su ƙarasa buɗewa ba. Amma ta ƙafarsa ya ɗan samu sauƙi saboda koyaushe Umma na tare da shi, dan ita ma ba laifi ta samu sauƙi. A cikin kwanaki 2 da suka rage da Nura ya koma Borno, kusan kullum sai ya je unguwar ko zai samu labarin a wani asibiti suke ko kuma idan an sallamo su, amma ya kasa samu saboda gabaki ɗaya ba mutanen unguwar sun fara jin tsoronsa. Abinka da mutanen ƙauye sun ga katuwar mota da haɗaɗɗen mutum sai suka daina kula shi, balle su saurare shi. A tunaninsu ko so yake cutar da su ko kuma 'ya'yansu zai cutar. Hakan ya sa ya koma ziyartar ƙananan asibitocin da ke zaune da su, amma kasancewar bai san su a fuska ba ya kasa gano su. Har asibitin da aka kwantar da su sai da ya je, ga shi ga gadon Umma suka wuce shi da wani likitan da ke asibitin suna magana, amma da yake bai san ta ba ya wuce. Duk iya ƙoƙarin da ya kamata ya akan gano su yayi, amma bai yi nasarar haɗuwa da su ba. Wataƙila hakan ya faru ne sanadiyar rubutacciyar ƙaddara da Allah ya tsaro wanzuwarta a tsakanin Rashida da Nuruddin ɗin. Tunda Dr. Nura ya dawo gida ya sanar da Rashida halin da ake ciki, ta shiga babban tashin hankalin da baya misaltuwa. Bata da aiki sai kuka haɗe da tayar musu da hankalin cewa lalle sai sun barta ta je Kano don ta gano inda iyayenta suke. Ga jikin jaririnta da ya matuƙar tsananta wanda tuni ta ce da Dr. Nura ya masa huɗuba da sunan mahaifinsa wato Nuruddin, sunan da kuma ya yi daidai da na shi Nura. Hakan ba ƙaramin daɗi ya musu ba, duk da ba su da tabbacin cewa yaron zai tashi. Amma sunan da aka raɗa masa ya ƙara sa sun ji wata irin matsananciyar ƙaunar yaron a ransu. Lallashinta suka shiga yi da bata baki akan ta yi haƙuri tunda har ta san gidan iyayen nata da na sauran 'yan uwanta da mijinta. Ai shi kenan, ta bari sai yaronta ya samu lafiya sai su kai ta har gida. Ko ba komai zuwa lokacin suna da tabbacin akan an sallami iyayen nata a duk asibitin da suke, kuma yi mata alkawarin zai ci gaba da bincika mata inda suke kafin lokacin da yaron zai samu lafiya. Idan Allah ya sa an gansu, ko da yaron bai warke ba sai ya sa ya musu transfer su koma can Da shi a ci gaba da jinyar shi. Ba ta da wata madafar da ta wuce mata haka, don ba za ta iya guduwa daga hannunsu ba bayan duk ɗimbin alkhairin da suka yi mata, ita da ɗanta. Da tuni ta nufi wajen iyayenta da 'yan uwanta domin suna da matuƙar tasiri a cikin zuciyarta, kuma ta san suna son su ganta su ga halin da take ciki, musamman Habibinta da a koda yaushe jikinta na faɗa mata cewa yana cikin wani mummunan hali. Ɓangaren yaya Hauwa kuwa ta sha azaba kala-kala kafin ta buɗe baki ta sanar da su inspector cewa ita ce ta sanadiyar ɓatar Rashida, saboda baƙin asirin da ta kai ta wajen wani boka aka yi mata. Kuka take tana ba su labarin abin da ya faru saboda tsananin azabar da take ciki. Gabaki ɗaya ƙananan yatsunta na dama da na hagu an cire mata su, haka furatunanta na yatsun ƙafafuwanta duk an cire mata su, sai jini ne yake zuba. Ga kuma jikinta duk da ya canja kala. Hatta Blessing da take arniya sai da ta tsine ma yaya Hauwa. Wani katon kulki da ke hannunta ta buga wa yaya Hauwa a kai, ta kife ƙasa a some. Cikin rashin tausayi Blessing ta ce, shegiya mai zuciya kamar ta dutse, ai gara ma ki mutu a huta. Daga mata hannu inspector ta yaɗa da cewa no, ki bar ta Blessing, dole muna buƙatar ta a raye saboda za mu je da ita a can ƙauyen da bokan yake, idan ta farfaɗo shi ma a kamo shi, haka zai sa mu san inda yarinyar nan take tunda shi yayi asirin. Ita daga yanzu amfaninta ya ƙare wajen sanin inda yarinyar take tunda ba ta da wata masaniya a kai. Za dai mu yi amfani da ita mu koma wajen bokan a kamo shi ya zo hannu. Tana gama faɗa ta juya ta bar wajen cike da jinjina tsantsan rashin imani irin na yaya Hauwa. Tun da sassafe inspector ta kirawo babba ta mishi bayanin da suka samu a hannun yaya Hauwa tare da tabbatar masa da cewa yau ɗin nan za su je da ita har dajin da bokan yake, shi ma a kamo shi. Matsala ɗaya, ba su da tabbacin kamo shin zai sa a san inda yarinyar take tunda harka ce ta shedanin aljanu. Kawai za su yi hakan ne don ya zama izina, tunda shi ne tudun dafawar da suka samu wajen ganin ina Rashidan take, kuma hakan zai jawo a kauda masu munanan halaye irin na yaya Hauwa da bokan. Saboda hakan ne ta shawarci babba da kawai a tashi tsaye da addu'a, insha Allah Allah zai bayyana ta. Sosai babba ya ji daɗi akan matakin da ta ce za su ɗaukar musu. A ɗaya ɓangaren zuciyarsa kuwa halin ya ji ya samu wata 'yar ƙaramar nutsuwa, don yana da tabbacin akan yanda Rashida take da riko da addini, insha Allah Allah ba zai bari a cutar da ita ba, sai dai idan ya so ya jarabce ta ne daga cikin jerin kaddarorin da ya tsaro mata a rayuwa. Godiya ya yi sannan ya kashe wayar. Daidai lokacin Nuruddin ya fito wanka riƙe da ɗan ƙaramin tawul yana goge jikinsa. Kallon shi babba ya cike da tausayin lokacin da ya hau shirya kansa kafin ya ce, Nuruddin, ina za ka je ne haka tun da sassafe? Yarimawa ya ba shi amsa a taƙaice yana ƙoƙarin zura rigar shi a jiki. To bari na shirya sai mu je, dama ina so in je in dubo amini na. Jiya da muka haɗu da Malam Balaraba a kasuwa yake faɗa min cewar an ba iyalan na sa sallama. Kwana biyu ban je ba saboda ko da yaushe idan muka haɗa idanuwa da su tausayin su ne nake ji a cikin zuciyata da matsananciyar kunya da damuwar da na jefa su. Maganar gaskiya mahaifiyarka bata kyauta ba, ta matuƙar cutar da rayukan bayan Allah nan. Insha Allahu mu je, zan ƙara neman yafiyarsu. Babba Allah ya shirye ta kawai za mu ce. Allah ya sa ta gane wannan kuma jarabawar mu ce. Innan mu ce inna ta ce dole ne na yi haƙuri dukkanin abin da Allah ya jarabce ni a kanta. Ya Allah kaka jarabce mu da wata jarabawa makamarciyar wannan. Nuruddin ya faɗa yana kallon babban. Tabbas ga baki ɗaya halayensa yana da sanyi. Tunda take azabtar da shi mahaifiyarsa ce bai taɓa kallonta da wata zuciya ya yi mata wani abun wanda ba daidai ba. Amma ga yanda Allah ya jarabce shi da mata, ita kuma mahaifiya. Amin ya ce bari babba ni na fara yin gaba, in ya so daga baya sai ka biyo ni saboda ina ɗan so in je wani waje. To shikenan, ka zauna idan babbanka ya zo ka ce masa ya jira ni sai mu je tare ko?
To babba ya faɗa da ta zauna gefen katifar da ke cikin ɗakin yana ɗaura zaren takalmin sai da ya saka. A zahiri idan ka kalle shi cikin nutsuwa za ka fahimci fuskar nan a sake take, ba yabo ba fallasa. Amma a can a cikin zuciyarsa akwai ɗimbin miki da damuwa a cunkushe. Yana nan zaune Babba Usman ya shigo shi da Yusuf ɗauke da kayan karin da aka saba kawo musu. Da sauri Nuruddin ya miƙe yana nuna Babba gefen katifar domin ya zauna a kai. Sani da zuwa Babba, ina kwana? Lafiya lau Nuruddin, ina zuwa da wannan sanyin safiyar? Babba ya faɗa yana ƙoƙarin zama a bakin katifa yana kallon sa. Sai da ya ɗan sosa kansa sannan ya ce zan je Rimawa ne na dubo Umma da Baba. A to masha Allah, dama shirin da na yau kenan saboda jiya da su na kwana a raina. Kwana biyu da gani har yaya ba mu samu mun dubo su ba. Shi yasa na ce idan na zo zan yi mishi magana sai mu je mu dubo su. Ga Bilkisu can ita ma ta dage akan lalle sai ta je. Yi shi ma na ji ya ce zai je, ya shiga wanka ne yanzu. Amma ya ce ka jira shi, ya faɗa tare da jan hannun Yusuf suka fita. Fitar su da mintuna Babba ya fito ya kimtsa sannan suka gaisa da ɗan uwan nashi kamar yadda suka saba koyaushe, sannan su Nuruddin suka dawo shi da Yusuf. Suna tafe yana yi mishi hirar maganganun da ya ji su Babba Ali na yi a ranar akan zancen korar Rashida cikin gidan don ya auri 'yarsa Munira. Sai Nuruddin ya gama sadakarwa da an hallakar masa da masoyiya wanda Allah ne kaɗai zai tseratar da ita. Murmushin da ya fi kuka ciwo ya haɗe da rungume hannun Yusuf sosai ya ce, Yusuf, me kake tunani akan antinka Rashida? Za a ganta kuwa? Tana raye ita da abin da ke cikinta ko kuwa? Bai karasa faɗa ba sakamakon ƙwace hannun da Yusuf ya tare da tsayawa a gabansa. Yana ɗaga yatsa haɗe da cewa kada ka ce komai yaya. Ai ba a yanke ƙauna da rahama Allah, mu ci gaba da addu'a. Insha Allah za a ganta komai daren daɗewa, kuma da yarda Allah suna cikin ƙoshin lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.